Wato jama'a, yau ɗin nan fa Almusulma tana nan tana aikinta na jihadi, kuma ragargaza su take yi da su da wa da su da munafikan musulman gabaki ɗaya. Jama'a, kun ga wannan rada rada da yake cikin Kuwait, gabaki ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi a daren yau. Wato yau ɗin nan ta musu wani dukan da za ta maida su kurame, duka ne wanda za ta maida su kurame. Yau Jamhuriyar Musulunci bata daki, wato bata nemi wani base ɗin ƙasar American ko kuma wani ɓangare da ƙasar American take ji da shi ba. Yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta yi wa Kuwait dukan kawuka. Mene dukan kawuka? Shine ta bi duk wata rada da duk wata rada wanda aka tabbatar da cewa tana miƙa bayanai ko kuma tana kariya ko kuma tana harba makamai, Jamhuriyar Musulunci ta dake shi. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya iya rada kaɗai ba, ta nemi matatan mai da kuma matatan gas na cikin Kuwait da nan gabaki ɗaya tana dukan su. A yanzu haka mutanen Kuwait ba abin da suke ji in banda ƙararraki ta ko ta ina. Tun jiya ake kai mugayen hare-hare cikin Jamhuriyar Musulunci ta Kuwait ɗin nan, amma a cikin daren nan ta canza tsari fa. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya iya Kuwait kaɗai ba, gabaki ɗaya yankin Middle East wanda aka tabbatar da cewa an haɗa baki da su, tana nan tana da gargazar su. Amma zan fara yi muku da bidiyon Kuwait ne, sannan za mu je sauran ƙasashen kuma mu gaya muku irin ɓannar da aka yi musu. Za ta kurmatar da su a yau, kuma a daren gobe za ta ragargaje su iya ragargaza. A daren gobe, ko kuma in ce daga gobe, za ta zaɓi iya inda take so ta daka ba tare ta samu tsaiko ba. Kuma ta lalata duk wani base, ba amma san iya adadin sojojin American ko kuma makaman American wanda ta lalata shi ba. Kun san mun gaya muku cewa komai ɓoye shi suke, sun riga sun shirya wa yaƙin. Ita American ta riga ta shirya ne, idan aka ba da nan za a ba da nan, idan suka ba da nan yayi aiki za su koma nan, su koma nan, su koma gabar, su koma yamma, haka suka dinga yi mata. To yau da ta tattara bayanan sirrin gabaki ɗaya, sai ta dinga bin radodin gabaki ɗaya ta lalata, sannan ta dinga bin guraren bama-baman gabaki ɗaya ta lalata, sannan kuma ta dinga bin kadarorin ta fara lalata. Amma cikin kadarorin ta fara taɓa ɓangaren mai ne, sannan bata shiga ɓangaren kasuwanci ba, ɓangaren wasu abubuwa da ya shafi ƙasar Amerika ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yau Almusulma ta fito a hakikaninta, ta fito a hakikaninta, kuma ta fito babu sani babu sabo, babu yadda za a yi da kai saboda kana dan uwana musulmi, kuma a haɗa kai da kai a ce za a ga ƙarshe na, kuma ni ina da damar da zan kai ka ƙasa in kawo ƙarshen ka, kuma in sa ido ina kallon ka saboda kai ne wai ina ganin cewa kai nawa ne. Allah ya samu da.
Rundunar sojan Amurka na CENTCOM ta kai wasu ƙazaman hari a gadojin sama guda biyu mallakin ƙasar Iran. Ta kai hari a gadan da ya haɗa Kahuristan da Bandar Abbas. Sannan ta kai hari a gadan da ya haɗa Bandar Khamis da Bandar Abbas. Ta cire Bandar Abbas yanzu a gefe gaba ɗaya. Wanda daman shugaba Trump na Amurka ya ce za su kai hari a gadoji manya da tashoshin samar da ruwan sha da samar da wutar lantarki na ƙasar Iran. To bayan wannan ikirari, yanzu rundunar sojan ƙasar Iran ta fitar da wasu manyan ƙadarori na hotel-hotel da wurare na shaƙatawa da wurare da aka kashe biliyoyin daloli ake samun kuɗi a kansu a ƙasashen Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, Jordan, ƙasashen da mallakin shugaban Trump na Amurka wurare ne da hotel-hotel da sauransu. Ta ce za ta kai musu hari muddin ya kai ma tashoshin wutar lantarki da ruwan sha na ƙasar Iran hari. Kuma ta yi kira da dakarun Houthi na Yemen akan su rufe Bab al-Mandab, wannan mashigan na Bab al-Mandab su rufe shi ruf muddin ya kai wannan harin. Kuma ta ce za ta yi abin da ba a so don sanadiyan shi za ta ragargaji Isra'ila. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai ƙarko, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
To fa, jiya Alhamis a kuma 16 ga watan Yuli a 2026, Amerika sun yi barna ƙwarai da gaske a Iran, inda suka kai hari akan gadar Bandar Abbas, a wata muhimmiyar hanyar da ke hada Bandar Abbas da Shiraz. Ba iya nan suka tsaya ba, sun sake kai a hare-hare a filin jirgin saman Iran Sha da ke kudu maso a gabashin Iran, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Tasnim mai alaka da IRGC ya rawaito a ranar Alhamis, wato jiya kenan.